Wasu da ake zargi 'yan daba ne sun farmaki ayarin motocin gwamnan jihar Osun, Sanata Ademola Adeleke, lamarin da ya haddasa musayar wuta tsakanin maharan da jami'an tsaron gwamna a Osogbo, kwanaki kalilan bayan ya lashe zaɓen gwamna karo na biyu. Jaridar Punch ta rawaito cewa harbe-harben ya faru ne jim kaɗan bayan gwamna Ademola Adeleke ya bar fadar sarkin Osogbo, Oba Jimoh Oyetunji, inda ya kai masa ziyara bayan karɓar takardar shaidar lashe zaɓe daga hukumar INEC. Rahotanni sun ce harbe-harben ya ɗauki kusan mintuna 12 zuwa 15, yayin da waɗanda ake zargin 'yan daba ne suka buɗe wuta kan ayarin motocin gwamnan. Wani ganau ya ce maharan sun zo ne da wata motar Siyana da bata da lamba. Sai dai wani ɗan kasuwa da ke kusa da fadar ya ce maharan sun lalata ƙofar shiga fadar tare da harbe-harbe kafin jami'an tsaron gwamnan su fatattake su. Daga nan ne suka tsere zuwa hanyar Ita Olokan ta Oshogbo zuwa Ilesa. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar Osun, Kolapo Alimi, ya tabbatar da harin, yana mai cewa jami'an tsaron gwamna Adeleke sun daƙile maharan kuma babu wanda ya rasa ransa. Ya zuwa ƙarfe 4:45 na yamma ana ci gaba da jan wasu harbe-harbe a yankin, lamarin da ya sa wasu 'yan kasuwa rufe wuraren kasuwancinsu. DW Hausa, Usman Salisu.
DW Hausa, Hausa, Hausa.